أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya, wanda in ba manta muna cikin bayanin shahwa akan huffi. Wato yau za mu tayi shahi na 55, kusan tsakiyan shi, inda ya ce as-sadisu, wato sharaɗi na shida, an yalbasahu, ya sanya huffin nan, ala taharatin, bisa ga tsalki. Wannan tsalki da yake nuhi arwala yake nuhi. Fala yamsahu alaihi, bai shafa akan huffi, idza labisahu wa huwa muhdisun, idan ya sa huffi bai da arwalla, hadasi na rashin arwalla. In ya sa huffi bai da arwalla, to in zai wata arwalla bai shafa akan shi. Wa yashradu fi hadhihi tahara, an sa sharadi cikin wannan tsarki da malam ya ce mutum bai sa shi wato yana da hadasi, an takuna ma'iyatan, wato wannan tsarki ya zama na ruwa, kenan arwalla ce yayi sannan ya sa hufin, to in zai wata arwalla yana iya shafa akan shi. Falau tayammama, inda mutum ya yi taimama, summa labisahu, sannan ya sa hufi, lam yamsah alaihi, yanzu ba zai yi shafa gare shi ba in ya taho, wato in ya zo zai yin wata arwalla. Wa an takuna kamilatan, kuma sharaɗi ne arwalan nan ta zama ya yi ta ya gama ta cika sannan ya sa hufi. Falau gasala ihda rijlaihi, inda ya wanke ɗaya ƙawahun shi ta ɗaya ta dama, wa da ahla, sai ya tsaya sai da ya shigar da ita fil hufi, cikin hufi, qabla gasal al ukhra, kahin ya wanke ɗaya. Da ya wanke kafar dama, maimakon sai ya wanke kafa hauni sannan ya sa hufi gaba ɗai, sai ya zama da ya wanke kafar dama sai ya tsaya ya sa ta cikin hufi, sannan da baya ya wanke kafar hauni. To in haka ya faru, wa nahaw zalika, ko abin da ya kama da wannan na jinkiri, la yamsahu alaihi, bai shafa akan hufi saboda bai cika sharuɗa ba. To lalle dangane da sai in an yi arwalla an sa hufi ne sannan in za a wata arwalla ake shafa, wannan yana da hadisi wanda Mugira ibn Shu'ba ya ruwaito, Allah shi yarda da shi, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fatawadda'a, sai yayi arwalla, fa hawaitu li anzi'a khuffaihi, sai na karkato domin in cire hufi da ke ga kawahun shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Mugira ibn Shu'ba, don ya wanke kawahu. Fa qala, sai manzon Allah ya ce da'huma, barsu, bari cirewa, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na sanya kawahunan nawa cikin hufi suna da tsalki, kenan ina da arwalla na sa su. Fa masaha alaihi ma, sai manzon Allah ya shafa akan su ba tare da an cire ba, saboda ya ce sai da yayi arwalla ne sannan ya sa su. A wannan hadisi kuma Buhari da Muslim duka su rawaito su. Saboda haka idan mutum ya sa hufi ba da alwala, to in zai wata alwala bai shafa akan shi, dole ya cire. Na'am, Allah ya samu gane. As-sabi'u, sharadi na bakwai, Allah ya kuna asiyan bilufsihi, kada ya zama mai sabon Allah ga sanya wannan hufi, kal muhrimi ghairil mutarri ilaihi, kamar wanda ya harama da haji, haramun ne ya sa hufi in babu wata lalura. To in ya sa hufi babu wata lalura, to yanzu ya yi haram, kuma ba in zai yi arwala bai shafa akan shi, dole ya cire. Sai dai in ya zama yana da lalura, kila bai samu takalmi bai samu na alaini ba, to in wanda bai samu na alaini ba, to yana iya yanke hufin, ya yanke inda zuwa da in zuwa inda ya kai inda ya ruhe idan sau, sai ya zama takalmi sawu ciki, ya yanke saman sai ya sa, to wannan ya zama sawan lalura in ya zama haka. Au bi safarihi, ko kuma ya wato akwai haramun ta tashi ta haramun ce, wanda ya tahiya ta haram ko ya sa hufi bai shafa a kan shi. Kal'aqi, kamar wanda ya saba ma iyayen shi, zai yi tahiya, iyayen shi sun ce shi bar tahiya, ya saba musu ya kiyaye tahi, to wannan tahiya ta in yana da hufi bai shafa a kan shi, dole in zai arwala ya cire ya wanki. Wal abiki, ko bawa wanda ya gudana mai gidan shi ya gudu ya tahiya domin ya tsere ma mai gida nai.
To wannan shi ma in yana da hufi bai shafa a kan shi. Fala yamsahu wahidun minhuma, ɗaya daga cikin biyun ga ba su shafa ga hufi ko da sun sa shi. Wanda ya guda ya sa'a mu iyayen shi yayi tahiyar da ba su yarda ba, da bawan da ya gudu daga wurin mai gidan shi ya tafi don ya gudu ya tsere, shi ma ba ya shafa ga hufi. As-saminu, sharadi na takwas na ƙarshe, tunda sharuɗan guda takwas ne. Allah ya kuna mutaraffihan bilufsihi, kada ya zama ya sanya hufin ne don alfahari. Idan ya zama ya sa hufin ne don alfahari, to yanzu bai shafa akan shi, in zai yi arwalla dole ya cire ya wanke. Wa man labisahu, wanda ya sa hufi linaumin, domin kwana, ya zo zai shiga kwana, kila yana da garshe ko wani abu, sai ya shafa mai ga kawashe, sulbu na kawashe da mai, ya sa hufi don ya kwana da shi, kawashe ta yi tafshi. To wannan don ya yi kwana ya sa hufi, saboda haka bai shafa a kan shi in ya tashi zai yi arwalla. Au na hauhi, ko abin da ya kama da haka. To in ya zan haka ne, la yamsahu alaihi, bai shafa ga hufi. Mala ya ce tambihun, fadakarwa. Idza ijtama'at hadhihi shurudu, idan waɗannan sharuɗa guda takwas sun ka cika, jazal mashu, shafa ya halatta, wala ya tawaqqatu bi waqtin, kuma ba iyakance wato mai lokaci wanda zai yi shafan ba, ba iyakance mai kwanakin da zai yi shafan ba, in ji malam. Wala ya zamuhu naza'uhu, cire wannan hufi bai lazimce shi ya zama dole gare shi ba, illa an tahasula lahu janabatun, sai in janaba wato ta same shi, aw ya hasula fi harqun kabirun, ko kuma wata kecewa babba ta samu hufin, to sai ya cire. Aw yanzu a qadamahu, wato aw a kasara, ko kuma ya cire duddugen shi daga cikin hufin, ko zuwa hiye da dudduge, zuwa rabin tahin kawan shi ya haida cikin hufin, ila sake hufi, zuwa ga wato kwabrin hufin nashi, ya haido duddugen shi hiye da dudduge daga cikin hufin, to yanzu sai ya maida. To da baya in zai arwala bai shafa gare shi. Mala ya ce bai iyakance kwanaki na shafa ga hufi ba. Abinda malam ganuhi shine, wato idan mutum ya sa hufi in gida yake, in ya yi ni ya yi shafa da ya sa shi ga sallah asuba, in zai sallah azhar ya yi shafa gare shi, in zai sallah la'asar yana iya yi shafa gare shi, in zai yi magariba da isha'i duka yana shafa gare shi, kenan yini da dare. To in zai yi sallah asuba in gida yake, dole ya cire hufin ya yi arwalla. To yanzu in ya cire hufin ya yi arwalla ga sallah asuba, in ya mai da hufin bayan ya yi arwalla sallah asuba, to yana iya kuma azhar mai zuwa ya yi shafa gare shi, la'asar, magriba, isha'i kuma ya yi shafa, sallah asuba kuma ya cire, dole ya yi arwalla in gida yake. In kuma tahi ne, duk bayan yana iya barin shi duk bayan kwana 3 ya cire ya yi arwalla ya sake maidawa, duk bayan kwana 3 in ta ya tashi mai tsawo ce. Abin da malam gani kenan, saboda akwai hadisi wanda ya yi magana akan haka nan, wanda Ali ibn Abi Talib ya ruwaito cewa ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama salasata ayyamin wa layaliyahunna lil musafiri. Manzon Allah ya sanya kwana 3 da dareren su ga matafiyi, wa yawman wa laila, da yini da dare, lil muqimi, ga mazamni gida. Yani abin da yake nufi fil masi ala hufaini, dangane da shafa ga hufi guda biyu. Muslim kuma ya rawaito hadisin, kenan hadisi ne ingantacce. Saboda ka wanda an matafiyi kwana yana iya yi kwana 3 jere bai cire hufin ba, yana ta taimama don hitsari da kashi duk ba matsala. In an yi kwana 3 sun ka cika, yanzu in zai arwala ya cire shi ya wanke kawahu ya sake maidawa ya ci gaba da kuma shahon shi. Shi ko mazamni gida in yayi shahwa na yini da dare, to in arwala ta gewayo ta asuba dole ya cire ya yi arwala sannan ya sake mai da hufin. Abinda malam ganu kenan da ya ce ba iyakance mai kwanaki ba, in dai duk bayan yini da kwana yana cirewa ya maida, ya wanke kawashi ya maida. In cikin tahiya ne duk bayan kwana 3 ya cire ya yi arwalla. Na'am, Allah ya samu gane. Mala ya ce wasifatul mashi, sifar shafa almustahabba wadda an kaso, an yadda asabi a yadihi yumna, wato ala atarafi asabi'i rijlihi, ya sanya yatsun shi na hannun dama bisa ga gehen ƙahon shi ta dama, min zahiri qadamihi yumna, bisa ga ban ƙahon shi ta dama. Wa yado yadahu yusra, ya aza hannun shi na dama min tahta adarafi asabihi, Ta ƙarƙashin yatsun, wato yatsun shi, min baɗin hufihi, daga cikin hufin shi. Kenan sai mutum ya aza hannun dama bisa ga kanun faruttan shi na ƙafar dama, sannan ya sanya hannun hauni ƙarƙashin faruttan. Yanzu sai ya shaho su yo sama, hannun dama bisa ga faruttan ƙafar shi ta dama, hannun hauni ƙarƙashi, ya jayo yoyo sama. Abinda malam ganuhi kenan. Yanzu wai min ruhuma, sai ya shuɗa su ilal ka'abai har zuwa ga idanun sau, hannun dama sama ga farutta, hannun hauni ƙarƙashin farutta cikin tahiyya yo sama da su. Wa yaf'alu bil yusra kazalika, in ya koma wajen hauni ma haka zai yi, ala ahadil qawlaini, bisa ga ɗayan zantuka guda biyu. Wato yanzu in ya koma ga shahon kawa hauni, sai ya sa hannun hauni bisa ga ban haruttan shi da sama, hannun dama ƙarƙashin kawa ya jayo ya sama kamar wanda yayi wajen dama. Kenan kowa gida ne sarki. Shi hannun dama in za a shahon kawar dama shi as sama, hannun hauni in za a shahi kawar hauni shi as sama. Amma da malam ya ce ala ahadil qawlaini, bisa ga ɗayan zantuka guda biyu, saboda akwai hadisi wanda har yau dai Aliyu ya ruwaito shi radiyallahu anhu. Aliyu ya ce law kana ad-dinu bir ra'ayi lakana asfarul huffi aula bil masi min a'lahu. Aliyu ya ce inda ana addini da ra'ayi, inda ana yin addini da ra'ayi, da ƙarƙashin huffi ya hi kyautata, ya hi dacewa da a shafe shi. Amma wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamsahu ala zahir huffaihi, na ga manzon Allah yana shafa saman hufin shi bai shahi ƙarƙashi ba, in ji Ali ibn Abi Talib. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shafan hufi da sama kawai, bai shahi ƙasa ba. Sai sa manzon Allah ce inda Ali ya ce inda da ra'ayi aka addini, ai da ƙarƙashin hufi ya yi dacewa a shahe shi don shi ake takawa ƙasa. Amma na ga manzon Allah ya shahi saman hufi bai shahi ƙasa ba. Shi yasa mala ya ce ala ahdil qaulaini. Allah ya samu dace. Na'am, sai ƙarshen wannan babe na shaba kenan. Sai faslun, wannan fasali ya zo ya muna bayani alhaidu huwa damul khariju, haila wani jini ne mai fita bi nafsihi da kanshi, min qubuli man tahmilu adatan, a gaban wadda ta isa yin ciki ga al'ada. Kenan duk wadda ta yi haila to ta isa ta ɗauki ciki. Jini ne mai hita da kanshi a gaban wadda ta isa yin ciki ga al'ada. Fi muddati 15 yawman, a cikin tsawon mudda ta kwana 15. Wannan kwana 15 su ne shari'a ta keɓe mahaila. In ta kai daga 1 zuwa 15 duka haila ce, amma in ta wuce kwana 15 ta zama istihaba, ta zama rashin lahiya. Fadunaha, ko abin da bai kai kwana 15 ba, ila sa'atin, har zuwa awa guda. Ana iya mace ta ga ni awa guda ya tsaya, kuma shi kenan ta yanka ta kama sallah, ta yi haila. Min gairi wuladatin, kuma jini ne wanda yana hitowa ba tare da haihuwa ba, ba jinin haihuwa ba ne, wala maradin, kuma ba rashin lahiya ba ne. Kawai Allah ya azama wato ‘yan adam mata kowane wata wato wani jini ya hito musu domin tsabtace mahaifa. Kowane wata sai jini shi hito daga cikin mahaifarsu gwargwadon kwanakin da kowace Allah ya kaddara mata. Ba rashin lahiya ba ne. Fa aqalluhu, mahi ƙarancin shi, la hadda lahu, ba yi ma iyakan ƙarancin haila iyaka ba, kamar yadda ya ce ko da awa guda. Ka ƙasar tuhuri, kamar mahi yawan tsarki, shi ma ba yi mai iyaka ba, saboda in mace ta haila kwana guda, to sauran kwanakin duk sun zama na tsarki. In ta haila kwana 3, sauran kwanaki 27 sun zama na tsarki. Saboda haka ba yi ma wato ba yi mai iyaka ba shi tsarki. Wa amma aqallu tuhuri, amma mahi ƙarancin tsarki 15 yawman, kwana 15, saboda an sa a kasarul haidi wato 15 yau, mahi yawan haila kwana 15. To idan haila har ta kai kwana 15 kenan mahi ƙarancin tsarki kwana 15, an raba wata biyu kenan. Wa amma kasarul haidi, amma mahi yawan haila shi ko fa ya khatalifu, ya saba bi ikhtilafil huyyadi, dangane da sabawan masu haila din su kansu, kwanakin su na suke na haila sun bambanta. Wata na yin kwana 3, wata 5, wata 6, wata na yin 7, wata na yin kwana 10. Fa in kanat mubtada'atan, mai haila ne in ta zama wadda ta fara ce, to yanzu tun da ta zama wadda ta fara ce, shari'a ta ɗiba mata kwana 15, don shine a kasarul haidi. Shi yasa ce fa in kanat mubtada'atan, in ta zama wadda ta fara ce, haila farko ce, Fa akasaruhu, mahi yawan shi da an ka ɗiba mata, fi haƙƙi ha, ga haƙƙinta, idza tamadat bihal haidatu, idan haila ta wuce da ita bata tsaya ba, an ɗiba mata 15 yawman, kwana 15. Wa in kanat mu'tadatan, in ko wadda ta saba ce, fa in ma an takhtalifa adatuha, shina yiwa wato ta sa'a ma al'adata, ta saba yin kwana 6 sai ya zo ya wuce, amla ko kuma idan bata sa'a ma al'adata ba, kwana 7 ta saba yi, kwana 7 din na yi sai ta ga jini ya tsaya, kenan yanzu al'adata bata sa'a ba. Fa in lam takhtalif, idan bata saba ba, wato ita zaharat ala adatiha bi thalathati ayyamin, ta saba yin kwana 10, yanzu sai ta shira al'adarta da kwana 3, tana shirin cewa ya saura kwana 3 al'adarta ta ƙare, kwana 10 ta saba yi. Malam tujawuz 15 yawman, in dai bai wuce kwana 15 ba. Wa in ikhtalafat, in ta saba, in ta zaharat, ta wuce al'adarta yanzu, to ta jira ala akasar adataha, bisa ga mahi yawan al'adarta da ta saba, kazalika. Wa hiya fi ayyamil istizhara, tana cikin kwanakin sauraron nan, ha'idun mai haila ce, ta saba yin kwana 10 sai ya wuce, to ta ƙara kwana 3 ta shira ta gani. In kwana 3 sun ka ci gaba bai ƙare ba, yanzu kwana 2 za ta ƙara, don in ya wuce kwana 15 ya wuce haila, ya zama rashin lahiya. Fa in tamada biha ila tamami 15 yawman, in ya wuce dai ta an kai kwana 15, to shikenan yanzu tunda ya wuce kwana 15, hukuma hukumu tahiri, hukumcin ta hukumcin mai tsalki. Fi tawjihi sala, wajen huskantar sallah, wa saumi, da azumi, wa adamil qada'i, da rashin ramkon sallah, wa itiyani zauji, da kusantar miji. Da ya wuce kwana 15, to yanzu abin da saura ya zama wato ba haila ba, ya zama rashin lahiya. Allah ya sa mu gani. Nan za mu dakata insha Allah.